Haushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 15 ga watan Zulhijja shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Yuli na shekarar 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin ƙara aikewa da jami'an tsaron dazuka 1,000 zuwa jihar Oyo domin kuɓutar da ɗalibai da malaman da aka sace a jihar. Haka kuma shugaban ya tura tawaga da ta haɗa da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da ministan tsaro da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro da ministan makamashi zuwa jihar don ganawa da jami'an gwamnati na jihar da kuma al'ummar da lamarin ya shafa. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta yi watsi da tayin yunƙurin ƙarin ₦100,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a Najeriya. A cewar ƙungiyar, ₦1 miliyan fi dacewa a mayar da mafi ƙarancin albashi duba ga wahalhalu da tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar. Mai magana da yawun ƙungiyar Benson Upah ya bayyana haka matsayin martani ga ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Jami'an tsaron farin kaya na DSS sun kama wasu mutane biyar, ciki har da wasu 'yan ƙasar Nijar biyu da ke da hannu cikin harin da aka kai a makarantar firamare ta Papiri a jihar Neja. Wata majiyar tsaro ta tabbatar da cewa an kama, wato an kuma ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda 15 da harsashi sama da 1,400 daga wajen su. Hukumar, wato rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wasu mutane biyu bayan daƙile wani yunƙurin garkuwa da aka yi shirin yi a iyakar jihar Bauchi da Jigawa. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Jigawa Lawal Shisa Adam ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi. Ya ce an kuma kama mutane biyu, wato an kama mutanen ne a ranar 23 ga watan Mayu, yayin da a ranar 22 suka kama wasu mutane uku da ake zargi da aikata fashi da makami. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Batun kwa da kwa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan zamu wuni cikin ƙoshin lafiya.